Malam, har yanzu akwai tambayar da nake ta ki har yau ta ki hawa kan tambayar nan, saboda ya kamata mutane Ita tambayar shine, yanzu misali kaga ai mutum zai je kawo abin da yake a musulunce halas ne, amma fa a dokar ƙasa haram ne.
Wace tambaya ba? Halal ne, kuma haram Ne.
To za a ƙwace. Idan an ƙwace ma mutum wannan dukiyar shi, zalunci da kuma zalunci ba?
An zalunce shi.
Hmm?
Kuma wallahi tallahi sai an biya shi a ranar alkiyama. Saboda shi Ubangiji yadda ƙasa ita tana lura da tsarinta ne, shi ma Allah yana lura da tsarin shi ne. Saboda haka in lahirar ta ƙasa ce, kaga shi kenan. In kuma lahirar ta Allah ce, to tunda an saba tsarin Allah sai ya bi haƙƙin wanda aka zalunce shi. Shi yasa kake gani Malam Abubakar, yau duk ƙasashen nan da ake cewa sun ci gaba na turawan nan, suna shigar da abubuwa kuma suna fitar da abubuwa. Iyakaci za ka ji sun ce ga abubuwan da ba masu a shigar da shi, wanda yake misali kamar miyagun ƙwayoyi da makamantansu. Kaga wannan zai cutar da al'umma dama, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Amma yanzu ƙasar nan an hana shigo da shinkafa, amma ana shigo da giya.
Hmm?
Giya mai tsadar gaske ta waje, sai dai ka biya mata mene? Haraji. Saboda haka wato shi yasa kake gani misali yanzu kaga
Ta yi shinkafa malam, kaga hikiman da ke ciki. Kamar mu yanzu a arewacin Najeriya baiwar mu tana kan noma ne.
Na'am. Na'am.
To idan ba a takura shigo da shinkafa ba, ba za mu samu ƙarfin gwiwa na mu koma gona ba.
To yanzu mun samu ƙarfin gwiwa.
A to ai rashin tsaro ne abin da ya kawo matsala.
Misali yanzu bari ka ji.
Malam, ba rashin tsaro ne wallahi. Ko ni nan yanzu inda akwai tsaro zan yi noma malam.
Ai ga hanyar, ai ga hanyar da musuluncin ya tsara ɗan cikin gida ya amfana.
Eh.
Shi ne Malam Abubakar a matsayin shi na ɗan ƙasa, ko ya shigo da wani abu daga wajen Najeriya, amma ba za a caje shi haraji ba saboda shi ɗan ƙasa ne.
Mm. Mm.
Wane ba ɗan ƙasa ba ne ya shigo da wani abu Najeriya, shi za a caje shi tunda ɗan ƙasa ne. Ba taimaki ɗan ƙasa ba?
An taimaki ɗan.
An taimaki ɗan ƙasa. Sannan kuma a ina ne aka tsara cewa dole sai abin da aka noma a ƙasar ka za ka ci? Shi a wurin Allah ba bursuna kake ba ba. Ko?
Mm.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ubangiji shine ya halitta muku dukkan abin da ke bayan ƙasa. Wato duk abin da Allah ya halitta a Brazil, ya halitta a Ingila, ya halitta a America, ya halitta a Japan, ya halitta a China, ya yi shi ne don ɗan adam duk inda yake.